A wannan gini ne wanda Almusik Ventures suka shiga yarjejeniya da gwamnatin jihar Katsina za su yi shi a madadin gini na tsohuwar Mai Kuɗi mallakar gwamnatin jiha wanda za a ba su.
Mun zagaya, mun ga gini yana da inganci, duk abin da aka ce a yi an yi. Kuma yau ga makullai mun ansa, za mu miƙa ma Ministry of Lands, wanda zai zama office na abinda hukumar, sabon hukumar da ake kira KAGIS.
Gwamnatin jihar Katsina ta karɓi sabon ginin da kamfanin Almusik Global Ventures suka gina a harabar sakatariyar gwamnatin jihar, tare da bayar da takardar shaidar mallaka na benen Mai Kuɗi Annex da ke Ƙofar Ƙaura ga kamfanin na Almusik. A ranar Alhamis 15 ga watan biyu na shekarar 2024, shugaban ma'aikata na jihar Katsina Alhaji Usman Isiyaku ya karɓi ginin a madadin gwamnatin jihar Katsina tare da bayar da shaidar mallaka na benen ga shugaban kamfanin na Almusik Global Ventures Alhaji Musa Ibrahim Captain. Ita dai wannan yarjejeniya an yi ta tsakanin gwamnatin jihar Katsina da kamfanin na Almusik tun a shekarar da ta gabata. Tun da farko da yake gabatar da jawabin shi jim kaɗan bayan da ya zagaya tare da duba sassan sabon ginin da kamfanin ya gina, shugaban ma'aikata na jihar Katsina Alhaji Usman Isiyaku ya bayyana cewa.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, da ranar da Alhaji Musa Almusik Ventures ya kammala wannan gini. A kusan bara 2023 March muka sign agreement da shi, zai gina mana office daidai iyan ofisoshin da muke da su a Ƙofar Ƙaura, wato Mai Kuɗi Annex. Wata 11 kenan daga ma'aiki da fara shi da kammala shi. Kuma mun zagaya, mun ga gini yana da inganci, duk abin da aka ce a yi an yi. Kuma yau ga makullai mun ansa, za mu miƙa ma Ministry of Lands, wanda zai zama office na abinda hukumar, sabon hukumar da ake kira KAGIS.
Da ƙarshe ya yaba ma kamfanin akan aikin da suka yi mai inganci tare da yin addu'a Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Da yake tofa albarkacin bakinsa a wajen taron, kwamishinan ƙasa da tsare-tsaren birane Honorable Faisal Kaita ya bayyana cewa.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da ya tabbatar da an yi doka ta wannan, sannan kuma an yi wannan gini. Muna kuma ƙara godiya ga mai girma shugaban ma'aikata na jihar Katsina, wanda shi duk kusan abin da ya faru wannan ƙalƙashin shi ne. Shi ya tabbatar da an shiga wannan agreement, an zo an yi shi. Yau gashi Allah ya kawo mu ranar da an kammala, an zo za a ansa, ya anshi mukulli kuma ya miƙo. Muna godiya ta musamman ga shi Alhaji Musa Ibrahim Captain, shugaban Almusik Ventures, na cewa tsakanin da Allah ba kowa zai iya abin da aka yi ba wajen nan. Shine gaskiyar magana, ba wai son zuciya ba. Kowa cikinmu nan ya shiga ya ga abin da aka yi. So tsakanin da Allah, Alhaji, ka yi ƙoƙari. Irin ku ne ake, irin ku ne gwamnati ke buƙata. Aƙalla in aka ba ku amana, haƙƙi ne na mutane, za ku tabbatar da kun riƙe wannan amana.
Shi ma da yake gabatar da nashi jawabin, kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje ta jihar Katsina Honorable Labaran Magaji ya ce.
A yau wannan rana an yi formal handing over na wannan gini da aka yi, kuma ni a matsayina na kwamishina na ayyuka, ba dare ba rana, kullum ma'aikata na suna wannan wuri tare da ɗan kwangila don su tabbatar da cewa dukkan abin da aka zayyana cikin aikin an tabbatar an yi shi a kan inganci. Kuma yau Allah ya sanya shugaban ma'aikata na jihar Katsina tare da kwamishina na land, wanda suke da wannan wuri, su aka damƙa mawa, sun kewaya, sun ga irin yadda aka gudanar da wannan aiki, sun ga irin ingancin wannan aiki, kuma sun yaba. To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan ɗan kwangila da shi ma ya jajirce Tare da kulawar ma'aikatanmu na ayyuka cewa wannan gini an yi shi bisa inganci.
Ma da yake tofa albarkacin bakin shi, shugaban kamfanin na Almusik Global Ventures, Alhaji Musa Ibrahim Kaftin, ya fara da godiya ga Allah tare da gode ma gwamnatin jihar Katsina kan goyon bayan da suke bashi domin gudanar da aikin.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ikon kammala wannan aiki a cikin nasarori bila adadin. Ɗaya daga cikin nasara da Allah Ta'ala ya ƙara bani na shi wannan aiki, musamman da Allah Ta'ala ya haɗa ni da ainihin su wakilan gwamnatin jihar Katsina wa'anda ake yin wannan aiki a tattare da su, wanda duka bakin gwalgwado wa'annan ma'aikatan guda huɗu duka kowa babu wanda baya zuwa ya duba wannan aikin wanda Allah Ta'ala ya bada ikon yi domin ya tabbatar da ingancin da ake yi wa al'umma, saboda duka abin da suke yi mawa da ni kaina ba ainihin ma'aikatan ba, a'a, abu ne na al'ummar jihar Katsina, kuma an yi shi domin al'ummar jihar Katsina. So kuma ya zama wajibi a gare su su ma su sanya ido su ga yadda aikin yake tafiya. So kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi da ƙarfin gwiwar da aka yi ta bani har zuwa aka samu nasara ta kammala shi wannan aiki. Sannan ina godiya ga ainihin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, a bisa jajircewar shi shima da ya riƙa badawa da kuma gudunmuwar shi na ƙarfafa mani gwiwa na ganin cewa an cimma wannan aiki a bisa yarjejeniyar da aka yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya kuma ga dukkan ma'aikatan da suka sanya ido a cikin wannan aiki domin ganin an kammala shi a cikin nasara. Bani da abin da zan saka maku da shi, amma ina fatan Allah Ta'ala ya maku sakamako da mafificin alkhairi. Allah ya albarkaci zuri'arku, Allah Ta'ala ya ƙara shiga cikin al'amuranku. Dukkan bukatu na alkhairi da ake biya, Allah Ta'ala shi biya. Wakilai na ɓangare na kuma su ma da suka kama mana aka cimma abin da ake so a samu, na gode kuma Allah Ta'ala ya saka maku da mafificin alkhairi.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu tare da yaba ma kamfanin na Almusik akan namijin ƙoƙarin da suka yi na wannan katafaren aiki. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.